الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau Allah ya kama 4 ga watan Rajab, shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 4 ga watan Yanayar shekara 2025, shekara ta miladiya. To, kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah da kuma aiki da su kamar yadda magabatanmu suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahma mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce: "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangare na wannan al'umma wata tawaga ta je ta zurfafa ta fahimci addinin musulunci domin ta dawo ta yi wa al'umma ta gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da malamai, a cikinsu al-Imam Malik bin Anas, wannan bawan Allah, kamar yadda Az-Zahabi yake cewa: "Qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtaha ijtama'at li ghairihi." Malik ya samu dacewa da matsayi da daraja a ilimi wanda yake sanin shi nan mutane rijal bai ga malamin da ya haɗa irin falalolin mutumin nan ba. Bawan Allah nan da ya haife shi a Madina, a garin Madina ya girma, wurin malamanta ya karatu, suka ba shi ijaza kuma ya karantar a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka yana Baqi. Kuma Annabi ya ce: "Al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha." Garin Madina kaman zuga zugi yake, yana yanda yake wanke dattin ƙarfe, haka Madina take yi. Munafiki bai da sukuni a Madina. Kuma wa yansa'u tayyibuha, duk abin da nata yake da kyau sai Allah ya ƙara ƙawata ta, ya haske, ya kyau. Shi yasa duk abin da ya fito daga Madina a wannan zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙayyade, to za ka samu shi ne gaskiya kuma shi ne hanyar shirya. Amma duk abin da ya fita daga Madina bayan wannan zamani, ya fita daga Madina kuma ya zama ilimi, to za ka same shi akwai ɓata a ciki, akwai dalal. Misalai da yawa ba san baku ba. Allah shirya da mu. Sannan akwai ta bushara ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yana cewa: "Khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum." Mutanen da suka fi alheri su ne wanda suka yi tarayya da shi a karni ɗaya, sannan masu bin su, sannan masu bin masu bin su. To shi ya ruwaito daga tabi'i wanda ya ruwaito daga sahabi. Sannan akwai ta bushara ta musamman da aka yi da wani malami zai bayyana. Ana neman fatawa ba za a samu malami kamar shi ba, tunda Malik ya bayyana, malamai sun yi tafaki wannan hadisin yana ishara gare shi, kuma wannan ilimin Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi ishara gare shi shine a gaban mu a cikin wannan littafin Abu Muwatta. Allah ya ba mu, ya buɗa mana zukatan mu, ya ba mu ikon fahimtar shi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. To muna nan har yanzu dai kitabul mukatab. Mukatab shine bawan da aka yarjejeniya tsakanin shi da sayyidin shi cewa an yanka maka wani abu kana bayarwa a hankali a hankali, shine munajjaman. A hankali a hankali haka samu yancinka in ka cika wa'adin abin da aka yi rubutu a kan shi. To yau muna maganan alƙita'a ko qata'a fil kitaba. Bayan an yi mukataba da bawa, sayyid da bawan shi sun yi mukataba, za ka yi a kawo dinari 1000 kowane wata har zuwa shekara 2 misali. To me muqata'a? Muqata'a shine ko ka qata'a ba muqata'a ba, qata'a kai. Alqata'a shine sayyidin kuma sai ya ce bari in baka wani sauƙi. Mun ce misali naira 1000 kowane wata ko? A shekara nawa kenan? 12,000. A shekara 2 nawa kenan? 24,000. Sai sayyidin ya ce to duka duka dai na sauƙaƙe maka, kawo 6,000 kawai. Kawo 6,000 yan taka. Kaga nan ya yanke mishi tsawon lokacin, koko ya yanke makan shi wato yancin da zai samu kusa-kusa.
Shine wannan babin yake magana. Hadisi na 1484. Haddathani Malik annahu balagahu, ya zo ma Malik, anna Umma Salama zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar manzon Allah ta ce, kanat kai ta kasance tuqati'u makatibiha, ta kasance tana yin wannan tana yin qita' muqata'a, tana yin qita'a tare da wanda bayinta da suka yi mukataba da su. Da me take yi? Bizahabi wal wariq, tana yi ne da zinari da kuma azurfa. Ta ce ka kawo dinari kaza ko azurfa kaza, shikenan ka huta da mukataba. Wannan ya nuna ummahatul mu'minin, cikin ummu mu'minin Ummu Salama tana yin wannan. Qala Malik: al'amru al-mujtama alaihi indana fil mukatab, abun da yake an yi tarayya gare shi, wato malaman Madina su yi tarayya akan shi game da mukatab, ya kunu baina sharikaini. Wannan mukatab ya kasance yana da sayyidai guda biyu suna musharaka a cikin shi. Fa innahu la yajuzu li ahadihima, bai halatta da ɗaya da cikin wayannan sayyidan, an yuqati'ahu ala hissatihi illa bi idhni sharikihi. Misali ne, bawa ne mallakan mutane biyu, wannan na da rabi, wannan na da rabi. To ɗaya daga cikinsu bai da iko, la ya juzu, bai halatta gare shi ya ce ma bawan nan zan yi maka muqata'a, don mukatab ne, dama sun yi kitaba da shi, dukansu sun yi kitaba da shi, sun riga sun yi kitaba, mukatab ne, an yi kitaba da shi, masalan shekara 2 zai biya alf alf, sai ɗayansu kawai sai ya ce mishi kai, maimakon alf nan kawo 6,000 a ni nawa ɓangare nawa. To shine la yajuz li ahadi ma an yuqati'ahu ala hissatihi illa bi izni sharikihi. Kafin yayi irin wannan sai ya zo ya samu wanda suke tarayya da shi ɗaya sai idan ya ce to kai, ni ba zan iya jira ba fa, shekara biya mun tsawo, ni dai mutumin nan zai iya kawo mun 6,000 ya ishe ni. Wa zalika anna al-abd, me yasa aka ce ba zai iya ba? Domin wannan abd wa maluhu bainahuma, ai bawan nan da dukiyar bawan nan tsakanin su ne, fala yajuzu li ahadihima an ya'khudha shay'an min malihi illa bi izni sharikihi. Saboda haka tunda nasu ne su biyu, wani ɗaya daga cikin su bai halatta ba ya karɓi wani abu daga dukiyar wannan mutumin sai da izinin wanda suke tarayya da shi. Walau qata'u ahaduhuma duna sahibi, inda ku an samu yayi haka ba tare da izinin shi ba, shine duna sahibi, wato sahibin bai sani ba. Thumma hadha zalika, sannan ya samu dukiyar wannan bawan. Thumma matal mukatab, sannan shi wannan mukatab din ya zo kuma ya mutu. Walahu malun aw ajaz, ya mutu ya bar dukiya ko kuma yana nan da ran shi amma ya gaza biyan wannan kuɗi. Lam yakul liman qata'ahu shay'un min malihi, to wannan da ya muqata'a da shi bai da wani abu daga dukiyar wannan bawa da ya mutu. Walam yakul lahu an yarudda ma qata'ahu, kuma bai da haƙƙi ya ce wannan dukiya 6,000 nan da ya karɓa alaihi an yarja'a haqqahu fi raqabtihi, ya ce bari in dawo da wannan kuɗin 6,000 da muka na karɓa a hannun shi, saboda haka sai ya dawo bawa na kaman bawanka, bai da haƙƙin wannan. Walakin man qata'a mukataban, amma duk wanda ya yankawa mukatab bawa wanda ake taba da shi bi izni sharikihi, da sanin izinin wanda yake suke tarayya da shi, thumma ajaza mukatab, sai daga bayan shi kuma wannan wanda ake mukataba da shi ya gaza. Fa in ahabba alladhi qata'ahu, to shi wannan da ya muqata'a da izinin sharikin shi, an yarudda alladhi akhadha, yana da iko ya mayar da abin da ya karɓa daga wannan bawa min alqita'a, daga wannan qata'a din, wa yakunu ala nasibihi min raqabati almukatab. In ya mayar wannan, to yanzu ya dawo da haƙƙin shi, ɓangaren shi na wannan mukataba da aka yi da wannan bawa. Kana zalika lahu, ya kasance gare shi yayi haka. Wai matal mukatab, in kuma mukatab ya mutu, wata rake malan, ya bar dukiya, istawfa ladhi baqiyat lahu, wadda yake dukiyar da za ta iya biyan abin da ya rage gare shi na kitabar da aka yi, na rubutun da aka yi, haqqahu ko allazi baqiya lahu ala al-mukatab, baqiyat lahu al-kitaba haqqahu, wato haƙƙin shi allazi baqiya lahu ala al-mukatib, wanda yake ya rage akan mukatab, dukiyar da ya bari. Shi ba wannan mukatab ne, ya biya dukiya da yawa amma bai iya biya ba, sai ya zo ya mutu, sai ya duba dukiyar shi, shin dukiyar nan da ta rage za ta iya biya ta cika a biya 24,000 ɗin nan? In haka ne, min malihi ko Thumma kana ma baqiya min malil mukataba, abin da ya rage kuma daga dukiyar da aka yi mukataba da shi, bainal ladhi qata'ahu, ga wanda yake ya yanke mishi, wa baina sharikihi, da kuma wanda yake musharaka da wanda ya muqata'a da shi, ala qadari hisasihima fil mal. Kuɗin da ya rage sai a duba a ce to kowa gwargwadon kuɗin da rabon shi na mukataba ne za a bashi abin da ya rage tun da wannan ya mutu. Wa in kana ahaduhuma qata'ahu, in kuma ya kasance ɗaya daga cikin su saidan ya yanka mishi wani abu bai cin mukataban, wata ma saka sahibuhu bil kitaba, kuma abokin shi wanda suke tarayya si yana nan riƙe da cewa a ci gaba da mukataba, ɗaya ya muqata'a, ɗayan kuma ya ce a ci gaba da kitaba. Thumma ajaza al mukatab, sai shi ba wannan da aka yi kitaba da shi ya gaza biya. Qila lil ladhi qata'ahu, shi wannan wanda yake yayi muqata'a da shi sai a ce mishi in shi'ita an tarudda ala sahibika nisfa alladhi akhasta, in kana so kuɗin da kai karɓa ka mayar ma sharikinka, shine sahibinka, rabin abin da ka karɓa. In a ce 6,000 ya karɓa, mayar mai 3,000. Wa yakunu al-abdu bainakuma, sai bawa ya zama tsakaninku shatarain, yani rabi da rabi. Wa in abaita, in ka kuma ki, fa jami'ul abd lillazi tamassaka bil rizqi khalis, in kuma ka ki, bawan nan ya zama ga wanda yake shi ya ki yadda, sai dai mukataba zai yi, ya koma tsintsa na sharikin ka ne. Kun gane abin da ke faɗa ko?
Assalamu alaikum. Akan makalla, ko da ya zan abin da shi wannan sharikin ya karɓa ya ɗan yi wani abu na amfani da wannan dukiyar ya ƙaru, ba za a kula da wannan ba?
Kamar yaya?
Misali ya karɓi wannan abu, kama a ce ya karɓi kamar 6,000.
Maimakon ya karɓi 12,000 a cikin shekara 2, ya ce ya kawo 6,000 ya ‘yantu.
Akwai suna tashriki ne tare da wani.
Shi kuma wancan ya ce a'a, ni ina nan akan mukataba na, ya kawo mun 12,000 cikin shekara 2.
Yau to sai shi mukataban sai ya gaza.
Sai shi mai mukataba sai ya gaza.
Wannan shi kuma wanda ya karɓi wannan 6,000 yana da buƙatar ya dawo da wannan 6,000.
A ya dawo da rabi ya ba sharikin shi, sai ya zama bawan ya zama nasu su biyu.
To sai aka lura cewa lokacin da kuɗin yake hannun shi ya ɗan yi tasrifin kuɗin, ya ɗan samu wani abu a ciki.
A rabi, yin baya da rabi ko daga ina samu ya ba da rabi wanda ya karɓa shi kenan, ya dawo bawan su su biyu. In kuma ya ƙi, sannan bawa ya zama bawan wancan shi kaɗai. Shi tun da ya riga ya bashi kuɗin nan ya fita daga bauta.
Ina bin misali, ina bin mutum bashin 50,000. Sai na ce muka yi cewa duk wata zai bani 10,000. A wata 5 zai biya ni. Sai na kira shi sai na ce ya bani 20,000 yanzu. Sauran na yafe mashi, na yafe mashi.
Inda dinari ne baya halatta. Inda dinari da azurfa baya halatta, don ya koma riba. Wato ka rage mishi kuɗi ko ka ƙara mishi kuɗi don lokaci, ya koma riban nasi'a.
Mun yi da shi wata 5 zai
Shi ne nace inda dinari ne da azurfa baya halatta, amma inda kuɗin zamani ne ba laifi.
Na'am malam.
Amma inda bawa ne, Malik zai zo ya ta bayani bambanci da bawa da wannan. Akwai bambanci, akwai bambanci. Za mu zo a za zo kai insha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya nuna kenan shi a wajen bauta ana iya yi, amma wajen bashi ba a iya yi.
Wurin bauta ana iya yi, domin shi muqata'a nan da kai ko qata'a qita'a, ai ba bashi bace. Mutum ne an ce ka kawo kuɗi cikin shekara 2 a ‘yan taka, bashi kake bin shi? Ba bashi kake bin shi. In ya iya ya ‘yantu, in bai iya ba kuma ya dawo mai bawa. To shikenan sai ka rage mishi, ba kaman bashi ba ne mutum zai biya cikin shekara 2, ka rage mishi ya kawo wani abu dan lokaci da ka rage mishi, ba wannan ba haka, ba kaman shi ba. To qala Malik a fil mukatabi, game da mukatabi yakunu bainar rajulaini, yana tsakanin mutane biyu, fa yuqati'u ahaduhuma, ɗayan su sai yayi qita'a da shi, Bi idni sahibihi. Eh? Bi nis bi me? Yuqati'u ahaduhuma, ɗaya daga cikin wayannan sayyidan sai qita'a da wannan bawan bi izni sahibihi, thumma yaqtadi alladhi tamassaka. Saboda haka wannan da ya riƙe da kitaban, shi wancan ya yi qita'a da shi, ya ce na yanke maka kaza ka kawo shi kenan. Wannan kuma ya riƙe da kitaban nan cewa sai shekara 2 misali. Tamassaka bil riq, yana nan yana riƙe da cewa bawa ne, sai ya yi yan takan shi da mai kitaba. Shine kace yaqtadi alladhi tamassaka bil riq mithla ma qata'a alayhi sahibuhu. Wannan yayi yanke mishi, wancan kuma ya ce yana nan kai bawa ne ka ci gaba da mukataba, amma abin da yake karɓa ya har ya zo ya karɓa kusan irin abin da wancan da ya kata ya kuma ya karɓa irin shi. A ce wancan ya karɓi 3,000 misali cikin 6,000, shi ma wannan mai kitaba ya karɓi 3,000 misali, au aksar, ko ma 4,000 misali. Min zalika thumma ya'jizu al-makatab, shi wannan da ake makataba da shi bayan haka kuma sai ya gaza, bai iya biya, bai iya aiki. Me yasa yake iya gazawa? Cuta ta kama shi, cuta ta kama shi, bai iya aiki. Qala Malik fa huwa bainahuma, to yanzu wannan bawan ya zama tsakanin su, li'annahu inna maqtada alladhi lahu alayhi, domin wannan wanda yake ya karɓi wannan kuɗi ya karɓa ne akan wajibin abin da yake kan shi. Wa in iktada aqalla mimma akhadha alladhi qata'ahu, in kuma ya karɓa ƙasa da abin da wanda ya qata'ahu, thumma ajaza al-mukatab, sannan shi mukatab din ya zama ya gaza, fa ahabba alladhi qata'ahu, shi wannan da yayi qita'a da shi sai yana so an ya rudda ala sahibi, ya mayar ma sharikin shi nisfa ma tafaddalahu, wato rabin abin da ya karɓa daga bawa bihi, yakunu al-abdu bainahuma nisfain. To nan in ya mayar mishi da ba ya karɓi a ce 3,000 ba, sai mai 100,500, to sai ya zama bawa ya koma daidai tsakanin su. Fa zalika lahu, zai iya yin haka. Kashi biyu bainahuma nisfain. Wa in aba, amma in yaki, fa jami'ul abd lillazi lam yuqati'u, in kuma yaki mai cewa abun nan da ya karɓa na muqata'a ko qita'a, yaki yadda ya mayar da rabi zuwa shariki, to bawa ya zama dukkan shi ga wanda yake shi bai yi qita'a, yana nan kan mukatab din shi. Wa in mata al mukatab, in shi mukatab din ne ya mutu, wa taraka malan, kuma ya bar dukiya, fa ahabba alladhi qata'ahu, shi wannan da ya yanke mishi abu, an ya rudda ala sabihi ne, sannan yake so ya mayar da rabin nan ma tafaddalahu, abin da wancan ya bashi bihi, yakunu al-miras bainahuma fa zalika lahu, dan ya zama cewa ya gaji bawon, ya mayar da rabin abin da ya karɓa na qita'a dan ya gaji bawa, to yana yi, zai iya haka. Wa in kana allazi tamassaka bil kitaba, in shi kuma wannan da ya riƙe da kitabar shi ya ce ki yadda ai qita'a da shi, kad akhadha mithla ma qata alaihi shariku, ya karɓa irin abin da me yake tarayya da shi, afdala ko fiye da haka, fal mirasu bainahuma bi qadri milkihima, saboda haka mirasi zai koma daidai abin da suka mallaka na bawa, li'annahu innama akhadha haqqahu, domin ku ya karɓi haƙƙin shi ne, wato wancan ne qata ya karɓi haƙƙin shi ne. So in abu ya rage, dukiya ta rage, kowa zai aka ce in menene, wa in kana alladhi tamassaka bil kitabi qad akhadha mithla ma qata'a alayhi sharikuhu, in ya karɓi irin abunda wanda suke tarayya da shi ya karɓa, afdala koko fiye da haka, fal mirath bainahuma bi qadri milkihima, gadon su zai rage koko gado zai zama tsakanin su kowa daidai abin da mallaka, li'annahu innama akhadha haqqahu, domin ku ya karɓi haƙƙin shi. Qala Malik fil mukatab, Malik ya ce a wani mukatab ne yakunu bainar rajulain, yana zama tsakanin sayyidai guda biyu, fa yuqadu ahaduhuma ala nisfi haqqihi bi izni sahibihi, sai ɗaya daga cikin su zai ce to zan yi maka muqata'a, zan yi maka qita'a akan rabin haƙƙina. Misali haƙƙin shi 50% ne, da 50 cikin 100.
Koko bawa in an raba shi biyu yana da kashi nawa? Yana da kashi ɗaya ko? To kashi ɗayan nan da ke da shi, ya ce shi rabin kashin yake so, rabin kashi, bi izini sahibihi, da izinin abun nan ɗin shi, sharikin shi. Thumma yaqbidu alladhi tamassaka birriq, shi kuma wanda ya riƙe cewa a ci gaba da mukataba da bautar da wannan mutumin, aƙalla mimma qata alaihi sahibuhu, ya karɓa abin da yake karɓa daga mukataba ƙasa da abin da wancan ya karɓa. Wancan ba ya karɓi rabi ba. Thumma ya'jizu mukatab, sai shi wannan da aka yi mukataba da shi ya gaza. Qala Malik, mai Malik ya ce game da wannan, in ahabba alladhi qata al-ab, shi wannan da yi da rabin rabon shi na wannan bawa, in yana so an ya rudda ala sahibihi, ya ba sharikin shi nisfa ma tafaddalahu bihi, rabin abin da ya bashi, kana al-abdu bainahuma shatrain. Ba an ce kashi ɗaya gare shi ba, yanzu yana da rabi ko? To in wannan rabin nan ya raba shi kuma kashi biyu, ya mayar ma abokin shi wanda suke tarayya da shi, to bawa ya koma daidai nasu su biyu. Domin me? Abin da ya karɓa ya raba shi biyu, ya mayar mawa. Wa in aba an yarudda, in ya ce a'a ba zai mayar ba, falillazi tamassaka bir, to shi wannan da ya ce ya riƙe da bautan, hissatu sahibihi alladhi kana qata alaihi almukatab, shi kuma zai zo ya riƙe ɗaya rabin nan wanda yake sayyidin shi ya bari, sai ya koma wurin sharikin shi. Akwai wanda ya gane wannan abu?
An raba, kowa na da rabin jiki.
Kowa na da rabi.
Kuma shi wannan a rabin jikinsa ya sake rabawa ya ƙara wancan.
Yawwa, a rabin jikin sai ya ɗauki rabi, ya ce in ka bani kuɗin rabi, in zai maka mukata a kan rabin ka, rabin shi kai. Da ya ba shi kuɗin a wurin wannan kwata kenan ko 1/3, 1/3 na ya zama ‘yantacce ko? Ɗaya rabin fa ba yana nan bawa ba? Sannan wancan kuma ga ɗaya, sau ɗaya da rabi, kuma ɗaya da kwata kenan ko? Ɗaya da kwata nan sai ya zama kuma wannan haƙƙin wanda bai yadda ba sai bawa. Shi ne Maliki ya ba da wannan kuci. Amma ƙala Malik wa tafsiru zalik, me tafsirin wannan fikihu? Zalika anna al-abd yakunu bainahuma shatrain, asali dai bawa tsakanin su shatrain, rabi rabi. Fa yukatibanihi, sai kowannen su yayi mukataba da wannan bawa jami'an tare. Thumma yaqatu ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin wayannan sai da yayi mukataba da wannan bawan mukatab ala nisfi haqqihi, akan rabin haƙƙin shi sayyidin. Ba yana da ɗaya ba, to mukataba yi akan rabi bi izni sahibihi, da izinin abokin shi. Wa zalika ar-rub, saboda kan duba bawon rubu'i ne, ya yi mai mukataba akan me? Eh? Akan me? Akan rubu'i. Ka gane? Min jami'il abd, rabi daga kwata daga cikin dukan bawan. Summa ya'jizul mukatab, sai shi wannan da aka yi mukataba da shi kuma ya zama ya gaza bai iya biya. Fa yuqalu lil ladhi qata'u, sai a ce ma wannan da ya qata'a da shi, in shi'ta fardod ala sahibika, in kana so ka ba da rabin abin da ka karɓa zuwa ga abokinka, wato sayyidin shi na biyu, nisfa ma fadalatu bihi wa tafaddaltu bihi, rabin abin da ka karɓa daga wannan bawan. Wa yakunu al-abdu bainakuma shatrayn, sai bawa ya zama tsakaninku rabi rabi, tunda shi ma abin nan da ka karɓa ka raba shi rabi, ka ɗauki ɗaya, shi ya ɗauki ɗaya, kun ga kun yi daidai ko? Sai bawa ya zama naku ko biyu. Wa in aba, in kuma yaki, kana lillazi tamassaka, to ya zama ga wannan da ya riƙe bawan shi bil kitabati, akan a ci gaba da mukataba. Rabu sahibihi, yana da wannan rubu'i Na wanda sahibin nan ya bari. Allazi qata al mukatab, wanda ke yayi qita'a da wanda aka yi mukataba da shi, alaihi khalisan, ya koma nashi. Wa kana lahu nisful abd, kuma ya kasance da yana da rabin bawa ba. Fa zalika thalathatu arba'il abd, yanzu ya koma kashi uku cikin huɗu na bawa. Wa kana lillazi qata, wanda shi kuma wanda ya qata, rabbul abd, yana da rubu'i. Li'annahu aba, domin ko yaki an yarudda thamana rub'i, yaki ya bayar da rabin kuɗin rubu'in allazi qata alaihi, wanda ya buƙata akan shi, yaki ya bayar. Saboda haka bawa ya koma, wannan yana da salasatu arba, wannan kuma yana da me? Rubu'i. Don Allah, wayannan ahlul hadith ka ba su wannan matsala, ka san me za su yi? Za ka yi ta jira ba ansa. Wannan shine fiqh, wannan shine fiqh. Mutanen da ke da kaifin basira na fitar da masail, ga lissafi ya shiga cikinta, ga ƙa'idodi sun shiga ciki, su fitar maka da wannan hukunci, suna ke kira fuqaha. Aka ce falaula nafara min kulli firqatin minhum liyatafaqahu wa liyunziru qaumahum. Su muhaddithin wanda suka zo bayan a'immatul fuqaha, sun zo ne bayan a'immatul fuqaha domin su fitar da dalilai, kuma sun yi aiki, Allah ya saka musu alheri. Ba da ban aikin da suka yi ba da mun shiga rudani babba. Allah ya saka musu alheri. Amma matsalar shi ne, in kana so da wannan aikin da suka yi ka warware, ka kwance aikin fuqaha, to ka kawo matsala, ka kawo matsala, kuma za ka yi fasadi a cikin ƙasa. Domin su ba fuqaha ba ne. Me ake nufi ba fuqaha ba ne? Ba su da furu', ba su da 'ya'yan itacen, rassa suke da shi. Domin duk abin da ya ruwaito maka, abin da sanadin shi ya inganta, to amma me ya kunsa na fiqihu na 'ya'ya? Ba hure ba 'ya'ya. So yau in ka ɗauke mu daga fiqihun magabata, ka dawo da mu kan usul, gundarin ayoyin Kur'ani ko gundarin hadisai, ka ce mu ne za mu fito da 'ya'yan ilimin nan, kuma mu rena wanda magabatanmu suka fitar, wa mu ne za mu fitar da shi, to za mu fada cikin bata. Domin me? Fa'ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhum ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a. Za a ɓace da Qur'anin da hujja an ɓace, da hadisin da hujja an ɓace. Domin me? Ijtihadin ka ne ka mance da ijtihadin wa? Magabata. Saboda haka in muna koya ma ahlul bid'a sun karkace ne dan me? Dan ba su yadda da ilimin magabata ba, ba su yadda da shi ba. Amma sun yadda da Qur'ani, eh, sun yadda da Qur'ani a fassarar su. Sun yarda da hadisai, suna ɗiban hadisan da ya dace da su a fassarar su. Sai yau kuma ka zo ka ce kana so ka gyara su da me? Da Qur'ani, da me kuma? Da hadisai. In baka ƙara da fahimtar magabata ba, za ka zo ka faɗa irin fitinar da suka faɗa. Kai ma za ka faɗa fitinar da suka faɗa, tabbas za ka fito da bid'a. Shi yasa maganin bid'a shine as-salafiyya, shine maganin bid'a. In ash-Shafi'i ma'a jalalatihi, da ilimin shi da girman shi, yayi magana sai a ce laysa laka bihi qudwa. Rajin da aka bashi wannan hukuncin da ka zo da shi ba wani magabaci da ya riga ka faɗa. To kai waye a duniya zai zo ya fito mana da ilimi ba wanda ya riga shi faɗa? Kuma fita su kuma ahlul bid'a, wayannan fuqahan namu A baki kawai suke maganansu, ko da yake in ka bi su ba ruwansu da ƙala Abu Hanifa, ƙala Malik, ƙala Ahmad, ƙala Shafi'i, ba ruwansu da shi. Me ƙalansu? Shehuna ko? Shehunansu. Kuma jiya na muku bayani, shehunansu nan ba su da sanad muttasil zuwa ga manzon Allah mutawatir. In ba mutawatir ba ne, barna za ta iya shiga. Saboda haka abu biyu ne shubha suke yaudaran mutane da shi. Abu biyu. Na ɗaya, tunda ba su da sanad, domin sun yi magana suka ce to a ina suka same shi, ina yake cikin littattafanmu na magabata, adiba adiba babu ko? Saboda haka sai su laɓe da ai an yi mafalki an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Shine sanad ɗin, mafalkin mutum, mafalki. To shi kuma mafalki ba amfani da shi a shari'a, shi mubashir ne kawai, amma a hukuncin shari'a ba amfani da shi. Misali, qaddar Allah wala kuma ba zai faru ba, da zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na halatta ma kai ka je ka sha giya kai zina, sai ka falka. Mafalkin zaka bi ko wala taqrabu zina na Qur'ani zaka bi? Ba shine nake ba ku misali ba da wani abu, wani can ya je wurin ba da raddi har ya kai shi an gashi an kulle shi, yana muguwan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara jinya na ajalin mutuwa, kuma sahabbai sun gane ajalin mutuwa ne, kamar Al-Abbas ammin shi da ya ga fuskan shi ta canja, ya ce wannan fuskan Bani Hashim ɗin nan in mutuwa ta zo musu haka suke ramewa su canja, suna kama da juna sun zo mutuwa. Ya gane mutuwa ne, yana zazzaɓi. Kawai an shigo a gaishe shi sai ya ce ku kawo takarda a rubuta muku abinda ba za ku ɓace ba har abada. An ci sa'a Umar bin Khattab yana cikinsu. Sai Umar ya ce ciwo ne mai tsanani. Kun san ciwo ya mutum tsanani yakan yi wannan ko? Ya ce kada a kawo. Domin shekara 23 ana saukar da Kur'ani, ihdinas siratal mustaqim, ko? Kuma Kur'ani ya bayyana duk wani abu, ma farratna fil kitabi min shay'in. Sai yanzu daga ƙarshe mutuwa ajali ya zo, ana rashin lafiya, yanzu ne za a rubuta abin da ba za mu ɓace ba. Yani in mun riƙe Kur'ani za mu ɓace kenan. Umar ya ce a'a, wannan magagin ciwo ne, a bari kada a kawo. Wani suna a kawo, wani yana ce a'a, Umar ya hana. Sai manzo Allah alaihi salatu salam ya farfado, ya suma ya farfado, sai ya same su suna surutu ana rikici, sai ya ce su tafi su bashi wuri. Nan magana ta tsaya. Daga baya an zuba mai ruwa, an mai wanka da ruwan sanyi, ya fito har ya sallah jama'a ya dawo. Shin in akwai abin da za a rubuta, mutumin da ko Kur'ani ma kawai faɗa yake ana rubutawa, sai ya ce a kawo? Sannan kuma ya musu huɗuba ta ƙarshe. Shin wannan abun in akwai wani abu da al'ummar shi ba za ta ɓace ba, me ya kamata wannan huɗuba ta kasance? Kan shi ba? To kun ga yadda Umar bin Khattab, kamar yadda Annabi ya faɗa, law kana fi hadhihi al-umma muhaddath lakana Umar. Babu bayan Abubakar ba wanda ya kama Umar a umma Muhammad. Ibn Abbas a rawaito hadisi na cewa babu wata razi wani abu wanda musiba da ta samu al'umman nan kaman abun da ya hana a rubuta wannan takarda. Ma'ana Ibn Abbas kanshi bai gane hikimar da fikihun ba ko? To Umar ya ce kar a kawo, Ibn Abbas yana so a kawo. Sahabbai sun samu me? Saɓani ko? To ra'ayin wayar rinjaya a cikin sahabban?
Ra'ayin Umar ya rinjaya a cikin me? Tun manzon Allah yana da me? Rai. Ra'ayin Umar ya rinjaya. Ma'ana wannan darasin da za mu samu, ashe ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da rai, sai aka fahimci cikin maganar shi wani abu ya yi karo da Kur'anin da aka yi shekara 23 ana mai wahayi, ina gaskiya take? Wahayin za a bi ko maganar da ya ta ƙarshen nan wadda ta saba da waccan, wani za a bi? To kun fahimci addini, kun fahimci musulunci.
Mun gode wa Allah.
Kun fahimci musulunci, kuma insha Allah ba za ku ɓace ba.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun gode ma Allah.
Ma'anar shi, wato ko manzon Allah bayan wannan Kur'ani bai da iko canja shi. Shine Allah ya nuna mana practical tun yana da rai. To in hamma yana da rai ba zai saba ma Kur'ani ba a bi shi, to balle kuma yau ka ce ka yi mafalkin shi abin da ya saba ma Kur'ani. Kun gane abu? Ta can ana iya ganin shi a yi magana da shi ba matsala, amma ta mafalki fa ya za ka san mutum gaskiya yake faɗa? Ha, mafalki shi sa aka ce a shari'a al-ru'ya ana samun bushra. O wane an gan shi cikin na'im, wane an gan shi cikin azab, wane an gan shi irin wannan abubuwan bashirat, cewa Allah ya karɓi aikin wane da kaza da kaza. Amma me ba a yin hukunci da shi al-ahkam, ba wani yake faɗa ba, wannan malamai fuqaha duk sun rubuta shi, ba aiki da ru'ya. To yau an zo an gina maka aqida ko ɗariƙa kan ru'ya, kan mafalki. Ku ga Bani Isra'il da suke da Yahudu da Nasara, wansu su ce wa Ibrahim ba Yahude ne, wannan su ce Nasara ne. Allah me ya ce musu? Ha antum haula ya hajartum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu me ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Ma kana Ibrahim yahudiyan wala
Kuna jayayya akan abin da kuka sani na ilimi, ya kuke jayayya akan abin da me
Ba ku sani ba.
Ba ku sani ba, yana ɓoye. Ma'ana in har gashi aya ta zo, Kur'ani ya zo da aya bayyananna muhkama, sunna ta zo tabbatacciya, kuma an samu saɓani a cikinta tsakanin mutanen da ya cancanta su yi saɓani. An samu saɓani abu zahiri, kamar yanzu wani hadith a kawo littafi, Umar ya ce ka a kawo, wannan suke cewa a kawo, da ƙarshe dai abin da Umar ɗin ya ce kuma shi ya me shi ya tabbata, ba a kawo ba. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farfado, yayi haɗu ba, yayi sallah da mutane, ya koma, bai yi magana ba, bai ce kuma a kawo ba. Kun gani abin da Umar ya tabbata ko? Amma an samu saɓani ko? To in abin da yake zahiri ana iya samun saɓani, yaya abin da kuma yake baɗini mafalki ne? Yaya kake son ɗauki mafalkinka akan hujja, alhali akan abu zahiri ma muna samun saɓani?
Haka ne malam.
Wato mafalki ba hujja ba ne.
Daidai malam.
Saboda ka duk wanda yadda aka ja shi cewa an yi mafalki, an ja shi, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani za a samu wa'yansu suna kiran mutane, suna bakin ƙofar jahannama suna kira, duk wanda ya an samu su za su kaɗa shi mai. Shi yasa duk littattafan nan da ake cewa an yi mafalki, an karɓo wani abu annabi, in ka ga zindikancin da ke cikin littattafan, zindikanci kawai dan dai an rubuta da larabci. Dama da kun san ƙasar Hausa da an ganka da littafin larabci sai an ɗauka me? An ɗauka wai addini ne. Shi yasa suka buga Bible da larabci don ku gani. Saboda haka duk addinin da aka gina da mafalki, to wannan hanya wuta ce. Hanya ta biyu da suke yaudarar mutane shine a'a, ai dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko su suka yi mafalkin, ko a'a ta ɓoye Ana ta musu wasiya. Wannan addini ba addinin ɓoyo ba ne. Wannan addinin ba addinin ɓoyo ba ne. Addini ne Allah ya bayyana shi duka ga mutane. Duk wani abu da aka ɓoye ba a kallafa maka da ibada da shi ba, an kallafa maka ibada da abu da yake bayyananne zahiri. Shi yasa a nan su Qadiriyya ba su yi ikirarin mafalki ba, ta'wilat suka yi wanda ya fita daga mazahib. Su kuma Tijjaniya sun dogara akan mafalki, wanda yake mun ce a shari'a mafarki ba a dogara da shi a yi shari'a da shi. Saboda haka mai ji haka ya san cewa asalin abin da yake daga ina yake. Mu yanzu da muke bin wannan mazhab na Imam Malik, mazhab ne ba mafalki ba ne, mazhab ne aka ruwaito shi daga Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma malamai ne wanda a zamanin da suka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake su, sannan kuma gashi mun ga 'ya'yan itacen ilimin su na fikihu ya gashi ya bayyana. Duk wani abu yanzu maganan bayi muke yi, mutanen da za su fitan maka da hukunce-hukuncen cewa ga bawa mutane biyu sayyidai sun mallake shi, sannan kuma suka yi mukataba da shi, sannan ɗayan nan ya ce na rage maka maimakon abin da aka yi mukataba ka kawo wani abu. Malaman nan su fitan muna da hukuncin shi,
Kuma bawan ya zo ya mutu.
ƙaramin abu da babban abu duk su fitar da shi. Wai yau sai ka tuhumi malaman nan, wai akwai wani ilmul batin ko ka akwai wani ilmul ihsan. Kun san ihsan shine fa kyautatawa, an ta'buda Allah ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu, shine kimman musulunci fa. Shin ya kamata irin su Malik innan su yi ihmali su ki rubuta ihsanin nan? Ya kamata su jahilce shi? Bai kamata ba. Saboda haka wannan bayani da muke muna yi ne ga mabiya, ba malamansu ba. Malamansu sun san gaskiya, malaman Shi'a sun san gaskiya, sun sani, amma mabiyan ne ba su sani ba. Da an ce mai ai jikan annabi ne, yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka yana tsammani duk wani an ce jikan shi ne dole ya so shi. La, jikan manzon Allah dole sai ya yi aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. In ba haka ba shi da duk wani ga Abu Lahab, tabbace da Abi Lahabin wa tab, ammin shi ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Duk wanda aikin shi na azumin shi da sallar shi da abun nan bai taimake shi ba akan sirat, to wai dan nasabi ne bai taimakon shi. A wani hadith ma rawahu Ahmad wa Abu Dawud, yana nan cikin Bidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, ya ce wa huwa sahih. Kun san shi ma muhaddis ne, yake faɗan wata fitina da za ta zo as-sarra, ya ce tahta qadamai rajulin min ahli baiti wa laysa minni innama awliya'i almuttaqun. In an samu wani ahli bait bai tsaya kan shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to manzo Allah ya barranta da shi, ba ruwan shi da shi. Inna awliya'i almuttaqun, sai masu tsoron Allah cikin su. To kuma Qur'ani ya zo ya daidaita tsakanin mutane. Inna khalaqnakum ya ayyuhan nas inna akramakum inda Allahi me inna akramakum inda Allahi atqakum. Ku mutane ku sani fa mafi karamci wurin Allah a cikin ku shine wanda yafi me, wanda yafi tsoron Allah, ba wai wanda yake da nasaba da annabi ko wanda yake da nasaba da wani manzo ba. Saboda haka wayannan hanyoyi biyu suna ke yaudaran mutane, ana cutan su, ana karkatar da su daga bin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To na za kwana?
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, wannan tambaya daga wani ɗalibinka ne daga Zaria. Ya ce Allah ya sa malam yana cikin ƙoshin lafiya. Ya ce malam, tambaya ta ita ce game da diya ta rai.
Ya ce an ce diya ta rai miliyan 600 ne. Ya ce nafsi ya nuna cewa raƙumi 100 ne. Ya ce na ga cewa wannan miliyan 600 zai sai sama da raƙumi 100. Ya ce shin idan diyar ta kama malam, za a yi wannan miliyan 600 ne ko kuma dai raƙumin ya kamata mutum ya saya? Tambaye shi ta farko kenan.
Wannan diyar nawa ne yanzu a daily abin da mu gani? Daily nisab, ka duba? Wato yadda yake, akwai ashabul ibil, mutanen da su dukiyarsu raƙumma ne. Akwai kuma ashabul dananir wanda dukiyarsu dinari ne. Akwai ashabul wariq, wariq shine azurfa. To kowane mutane suna ba da diyarsu da irin abin da suka mallaka. Yanzu nawa ne mu kuɗi muke da shi fulus? Nawa aka ce? Ko bai shiga ba ne? A'a, diya miliyan nawa?
Haka shi ma rubuta.
Miliyan 600 ya kama. To miliyan 600 zai bayar.
Sannan malam, raƙuma ma ai an classify wani darajar su ba ɗaya ba ne.
Tun eh haka.
Kada ya tsammani wannan raƙuman jinin raƙumi ne, akwai masu mazubin da
Ai ba ana ƙoƙarin ashabul ibil su ba da ibil, ashabul dinar su ba da dinar, ashabul warik su ba da warik, haka ake yi. To mu mene ne a wurin mu yanzu?
Kuɗi.
Naira. Saboda haka sai mu ba da naira abin da ta yi da dinari insha Allah.
Tambayar shi ta biyu ya ce akramakallahu, na auri mace na kashe mata sama da miliyan 10 akwati wajen hidima aurenta. Ya ce na biya sadaki naira 150,000. Ya ce sai wannan matar sai ta ce kwata-kwata ba ta buƙatar zama da ni, sai ta kwashe waɗannan akwatayyan dukan da na yi mata, alhali ba ta sa kaya ko ɗaya daga ciki ba. Sai aka ce wannan sadakin da na riga na biya shine ainihin haƙƙin aure, tunda har na riga na kwanta da ita. Ya ce amma ba ni ne na ce ba na son ta ba, ita ce ta ce ba ta so na. An yi ta ƙoƙari a same ni da wani laifi wanda za a ce ga laifina, to amma ba a samu ba. Ya ce na ce ta bani akwatayye na da sadaki sai in sake ta. Sai aka ce a'a, wannan 150,000 ɗin da na bayar shi ne za a bani. Ya ce malam, shin abin haka yake? Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana, Allah jiƙan malam da sauran musulmi ga baki ɗaya. Wassalamu alaikum.
To in mace ta ce ba ta son mutum, to hanyar fita daga gare shi hanya uku ne. Na farko, in ta iya tabbatar ma alƙali yana cutar da ita, bai ba ta haƙƙinta na wurin kwana, abinci da tufa, ko yana dukanta, ko yana zagin iyayenta, nan alƙali zai ba ta takarda. Kun ga hanya ɗaya ta rabuwa da miji kenan ba? Amma alƙali bai yin haka sai ta tabbatar da yana cutar da ita. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu shine hakamain. In dangi suka ga cewa tsakaninsu akwai matsala, sai a kira waliyanta da waliyanshi su haɗu su tattauna su bincika wannan al'amarin su gani, su yanke hukunci. In sun ce su ci gaba, to su ci gaba. In sun ce su rabu, to su rabu. Hanya ta uku shine khul'i. Mace ba ki son miji bayan ya miki komai, to ki yi fansan kanki a wannan igiya aure, shine khul'i. Alkali ya shiga tsakaninku. Shin ka yarda ta mayar maka duk kayan da ka bata? Ya ce a'a, ban yadda ba, ban yadda ba, Na kashe mata ga miliyan 10 nan, ga dubu ɗari da nawa? Da hamsin, miliyan 10 da 150,000, ni ba haka nake so a miliyan 20 nake so. To ke da kika ce ba kya son shi, nawa zaki bayar shi ke fansi kanki? Gaskiya mu 150,000 za a bayar. Miji ya ce a ban yadda ba, miliyan 20 nake so. A dinga jayayya, sai alƙali ya ce to kai ka yi hankuri ka karɓi dai duk abin da ka bata, ko ku kawo miliyan 10 da 150,000 yanzu a raba ku. Saboda haka akwatin nan dawo da su. Ba shi kenan ba, ita ta ce ba ta so. Ita ta ce ba ta so.
Wannan yake tambaya ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara mala lafiya. Ya ce mace ce aka sake ta bayan ta haihu da wata ɗaya. Ya ce alhali kuma tunda ta riga ta haihu nan ba za ta yi jini ba har sai bayan ko ta yi yaye haka. Gashi kuma an ce dole sai ta yi jini uku. Shin akramakallahu ya za ta yi tun daga ya can dai ta haihu wannan an samu kuɓutar mahaifa, me ya mafita?
Mace ce ta haihu ko?
Miji ya sake ta bayan wata ɗaya bayan ta haihu.
Wata ɗaya bayan ta haihu tana cikin jini, sai ta jira sai ta ƙare nifas ta nan ta yi wata uku na jini uku.
Wannan kuɓutar mahaifa malam tunda ta riga ta haihu.
To in hailan mage da ake cewa ta yi fa, wata sati biyu ma ta ƙara haila, ta ƙare Jinin biki, za ta iya ɗaukan ciki.
Jinin haila. Wannan yake tambaya ya ce malam, mutum yana iya shiga coci don walima abokin kasuwancin shi? Ya ce saboda ni na gayyace shi tawa walimar ya zo, shin ya abin yake?
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man du'iya ila walimati ursin falyastajib. Wanda aka kira shi zuwa walima na cin abinci to ya ba da ansa. Nan lil umum bai ce wai lalle sai musulmi ba ko ba musulmi ba. In dai abin da za su ciyar da kai halal ne to za ka iya zuwa ka ci. Domin da irin wannan mu'amala da ishra ake jawo su. Misali, an yadda ku auri matansu ko? To in ka auri mace tasu za ka yi walima, za ka kira mahaifinta da uwarta ko za ka kira su ba? Za su zo su ci abincinku. To kai ma wannan dangantaka da tsakaninku na tijara da na abubuwa ya kamata in sun kira ka cin abincinsu ba laifi, cin abincinsu halal ne.
Coci ba?
Me yasa a cikin coci ake walima?
Eh, a cikin coci.
A'a. In mu a cikin coci ne kaka je.
Ya ce Allah ya ji kan malam.
Amin.
Ya ce a cikin suratul Anfal Allah mai girma yana cewa abinda kuka samu na ganima to na Allah ne da kuma humusi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya za a ba da humusi na Allah kuma ya za a ba da humusi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
A'a.
Da fatan malam zai amsa wannan tambaya.
Shi humusin na Allah ne da manzo gaba ɗaya, walillahi wa rasulihi. Humusin ne gaba ɗaya. In an kasa ganima kashi biyar, kashi ɗaya sai a ba Allah da manzon shi, wato za a ba da shi waƙafi, manzon Allah ya ɗibi abin da zai ɗiba don halal ne gare shi, ganima an halatta mishi, sauran ya ba zawil qurba wal yatama wal masakin da sauransu, shine na Allah.
Wannan yake tambaya ce akan kallon menene hukuncin yin magani da fitsarin raƙumi a sha ko kuma a shafa wani ɓangare daga jikin mutum?
Allah ya saka malam da aljanna. Wassalamu alaikum.
Akwai wani hadis na Urayinin, wasu ƙabilun Larabawa suka zo Madina, mutanen Sahara da suka shigo Madina birni, sai suka fara zazzaɓi, zazzaɓin Madina ko zazzaɓin cikin gari. To sai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ga raƙuman sadaka nan su shiga Sahara inda suka saba da su, suna shan nonon su, suna shan fitsarin su. Kuma aka haɗa su da mai kula da raƙuman nan. Su kuma abin da ya faru, da suka ji daɗi suka warke, sai suka kashe mai kula da raƙuman nan, suka kwashi shanu, suka raƙuma suka gudu. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya aika sahabbai suka bi su, aka kamo su, aka zo aka jefa su cikin rana, aka ɗaure su, aka sossoke idanunsu kamar yadda suka yi wa shi abin da makiyayin. To a nan wannan hadisi ya zo cewa an umarci wayannan Larabawan su je su sha madaran raƙumi da fitsarin raƙumi. To wayansu mutane sai kowa da irin ilimin da Allah ya bashi. Shin wannan hadisi na khususiyya ne ko hadisi ne am, ko kuma hadisi tibbul arab ne? In ku duba Ibn Khaldun ya rubuta nassan a cikin muqaddima, nassi Ibn Khaldun ya ce Allah bai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama muhandis injiniya ba, bai aiko shi ba ya zama tabib likita. Ya ce duk abin da aka ruwaito na likitanci a cikin sunna to abin da Larabawa suka saba yi ne, abin da Larabawa suka saba yi. Wato raƙumi da Balarabe kamar saniya ne da Bafulatanin daji. Kun san wani lokaci makiyayi ba ma fitsari ba, har kashin saniya yana haɗa ta da me? Da madara ya sha. Ko ba ku sani ba?
Kashin ma yana magani. Wannan
Eh, shi ne yake magana, eh?
Kyanda wannan in dai ta kama yaro na an ɗauki kashin shanu aka shafa masa.
Ƙyanda. To yau da Allah ya buɗe ilimi, yau da Allah ya buɗe ilimi, mu da muka yi likitanci sai mu fahimci abin, masha Allah tabarakallah. Wato duk dabbar da take lazimtan mutum to suna musanyan virus, suna musanyan virus. Sannan kuma antibody ɗin nan na virus ɗin nan yana fita daga madara kuma yana fita daga fitsari. Saboda haka Larabawan daji ne da suka zo Madina, Madina kuma ta haɗa mutane daban-daban daban, virus na Madina ya zama daban. Su da suka zo sai ta musu, sai suka fara zazzaɓi na virus. Sai aka ce to gashi nan ku je Sahara inda kuka saba ku yi ƙashin abun nan. Na ɗaya virus jikin mutum yana fitar da nashi sinadari yana maganin su. Shi yasa mura in ka kama ko kwana 3 ko sati ɗaya inda ta daɗe har sai ka nemi antibiotic don ya taimaka maka bacteria ba don virus ɗin ba, jikinka ne ke maganinta. To kun ga kenan viral disease ne ya kama su. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce su shiga sun kashin wannan don ya musu maganin wannan ciwon da ya kama su na zazzaɓi. Zazzaɓi an faɗa zazzaɓi. Yaushe hadisin yake maganan cewa wannan zazzaɓin kuma shi wannan magani ne na ciwon kansa, magani ne na ciwon tuberculosis, magani ne na ciwon diabetes? Yaushe aka yi wannan magana? Yaushe aka yi? Sai kawai mutum ya ɗauko hadisi ya ce an sha. To an sha ɗin wani irin fiƙihun da ke tattare da shi? Don me aka sha? Me yasa aka sha? Saboda haka yana ma Larabawan abin nan. Kuma ku sani da aka buɗe Basra, garin Basra da kuke ji na Iraq, ai ba gari ba ne, musulmai ne suka kafa shi kamar yadda aka kafa Sakkwato da aka ƙara jihadin ɗan Fodiyo, kamar yadda aka yi Abuja Da aka ɗauko ta daga ina? Sahabbai ne suka zo suka gaya manzon Allah Umar cewa ƙasar Iraq akwai teku Dijla da Furat, ta yi musu danshi, ta yi musu danshi, su kuma ba saba da ƙasa mai sanyi ba, saboda haka suna ta rashin lafiya. Sai Umar ya ce to ku ɗauki raƙumanku ku bi ƙasa ku gani inda take bushe, inda raƙuman suka rayu to kuma za ku rayu a wurin. Domin balarabe da raƙumi mai virus ɗinsu ɗaya. Saboda haka sai suka samu Basra, garin Basra tudu ba abun nan, sai suka samu nan suka zauna, sai suka ce ku tsaya nan ku kafa gari. Shine garin Basra yanzu. A shahid, a ilmance ba za ka ce za ka yi amfani da fitsarin raƙumi da wannan kai maganin kansa ba, kansa ba ta shigo cikin maganan ba, ko kai maganin tuberculosis, ko kai maganin diabetes, ko kai maganin ga sunan cututtuka iri-iri, ko mace na naƙuda ku ɗauko fitsarin raƙumi ku bata. Yaro an haife shi ka ɗauko fitsarin raƙumi ka bashi wai akan idan yana magas yana ciwo. La, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma anzalallahu min da'in illa wa lahu shifa, illa wa anzala lahu shifa. Allah bai saukar da wani cuta ba sai ya saukar da kuma warkarwar shi. Alimahu man alima wa jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba sai ya maida sanin magani ga ilimi. Kuma shi yasa a yanzu nan da nake muku magana, tun daga Saudi Arabia, Allah kaɗai ya san musulmai yanzu da suke neman warkarwa da cututtukansu a wurin mutanen da suka ƙware wurin ilimin binciken rashin lafiya. Wurin ilimin binciken rashin lafiya. In ka shiga garin Makka ma nan kana fitowa haram ga wani saidaliya inda ake sayar da maganin bincike. Mutane zai bar Zamzam ya shiga ya nemi Panadol, ciwon kanshi na damu. Ya bar Zamzam ya je ya samu me, ya je ya samu antibiotic dan ya kama mura, Actifed dan yana mura. Haka addinin ya ce, alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Amma sai mutane su zo su ɗauko wayannan nuqat na wuraren da aka yi maganan tib na cikin sira ko na cikin hadisi, sai su zo su faɗaɗa shi su ce maganin kaza, maganin kaza, suna cutar mutane, suna yaudarar kansu. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Ibn Khaldun ya faɗa a cikin muqaddima, ma bu'itha tabiban wala muhandisan. Ku je ku yi bincike. Saboda haka Allah shirye da mu. Me yake da suna, in mutum zai samu natsuwa, misali ya gwaggwada magunguna ya rasa ko menene, yana da wani ciwo da ake kira psychosomatic disease. Psychosomatic, matsalar shi ba jikin shi ne ke ciwo ba, menene ke mai ciwo? Kwakwalwar shi ce. Kuma ya imani cewa in ya sha fitsarin raƙumi zai warke shi, to ya je ta sha.
Wannan yake tambaya, malam, menene bambancin hadisin kudusi? Ya ce kuma ta yaya ake gane ingancinsa?
Wannan
Tambayar ka ta biyu ba sai mun karanta ta ba, don dai akwai magagiya ce.
To ai ita
Liman wai duk mamu suna bi, mamu ba su gane cewa wai liman bai karanta Fatiha ba har sai da kowa ya watse. Ha. A ba shi wannan ba wanda ya mai subhanallah.
To ai ita ce ma tambaya ta farkon, ba tambaya ba ce.
To a karanta ta ba.
She mutane su koyi mustalah hadith. Hadith al-qudsi shine hadisin da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce qala Allah ko qala rabbukum. Kaga yana hikaya ne anillah anin rabbukum. To cikin shi akwai sahihi, akwai da'ifi, kamar yadda ake wa sauran hadisai. Ana kiran shi al-qudsi domin manzon Allah shi da kanshi ya ce qala rabbukum ko qala Allah.
Wanda ba haka ba kuma hadisi marfu'i ne, maganar manzo ce, kuma ana aiki da su dukansu wanda ya inganta.
Ya ce malam, mutum ne ya bi liman. Limamin bai karanta Fatiha ba har sai da aka yi sallah aka gama, kuma liman har ya fita daga masallaci. Ya ce shi malam, ya matsayin sallarsu?
Shi da ya ji liman bai karanta Fatiha ba kuma ya ƙi nabbaha shi, subhanallah, kuma ya sallame, ya san liman bai Fatiha ba.
Ba shi kaɗai ba.
A tsadin ƙari in fara da shi mana. Ta wanda ya san liman bai karanta Fatiha ba kuma ya sallame daga wannan sallah, sallar shi ta ɓaci. Amma wanda bai sani ba sai aka nabbaha shi kafin ya nisa, to wannan sai kabbara ya kawo raka'a ɗayan nan da bai yi ba qada'i, tunda liman baya nan sai su yi qada'i kamar wanda yake masbuki ne. A inda yake eh.
Sallallahu alaihi. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar nan, Malam Abdullahi, da Allah ya rasuwa. Muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya mai rahama. Akwai wani rabu Sani Bari, ɗalibin wannan makaranta, da Allah ya mai shi rasuwa jiya da za a yi jana'izar shi.
A nasa.
Shi ma muna fatan Allah ya mai rahama. Sauran jama'a musulmi gaba.
صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الحق مهما كانت الطوائف، انت ولي ذلك والقادر عليه، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.